Haske ya billo, ana ta Hausa Bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo. Tauraruwar al'umma ta yi fice, kwai daɗin kallo. Tauraruwar al'umma ta yi fice.
Wama Season 7, Wama, Wama Season 7, Wama.
An gudanar da taron WAMA Award a ranar Asabar 18 ga watan Satumba ta shekara ta 2021 na masu haɗa fina-finai, makaɗa, marubuta da kuma 'yan jarida na Afirka, tare da basu lambar yabo da kuma girmamawa na gudanar da ayyuka tare da gidajen talabijin wanda suka haɗa da Hausa Bakwai TV, Hijira TV da kuma Tambarin TV. Waɗannan su ne gidajen TV da aka baiwa kambun girmamawa.
Kamar yadda kuke gani, za mu zanta da wa'yansu daga cikin sassa na wato ƙasashen Afirka, waɗanda suka hada da 'yan Ghana da Nijar da Najeriya da kuma 'yan Chadi. Kasance tare da wannan shiri domin ganin yadda wannan shiri zai zo muku a wannan gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma.
Wannan ƙungiyar mai suna WAMA Award Season 7 ta baiwa ɗanban al'ummar da ke bada gudunmawa a nahiyar Afirka, musamman ƙasashen da suka yi fice kamar su ƙasar Najeriya, Cameroon da kuma Ghana.
Zan so ki taimaka min ki yafe kurakurai na, in har ban ganki ba, ba za na aikata komai ba.
Ka rusa soyayyar da zuciya ke ma, na daina ƙaunar ka, zan iya rantse ma. Ba wata alfarmar da za na iya yi ma, ka naɗa tabarmar kunya ka je Allah ya fi ma.
Manya-manyan baƙi sun halarci wannan taro tare da gudanar da wannan bayar da kyautar kambun girmamawa a wannan guri a farfajiyar filin taro, wato Palais des Congrès na garin Niamey a babban birnin jamhuriyar Nijar.
Sunana Ado Ahmad Gidan Dabino MON daga Kano, Nigeria. Na samu nomination guda uku. Ɗaya matsayin jarumin jarumai a cikin shirin Kwana 90, wato Best Actor in Leading Role a cikin series ɗin Kwana 90. Sannan akwai fim ɗina mai suna Sandar Kiwo, na samu nomination guda biyu, ɗaya a matsayin rubutu original script, wato rubutun da aka yi shi na ainihi. Na biyu kuma Best African Language Film, shi ma na samu wannan nomination. Saboda haka na samu nomination guda uku kenan na zo a wannan. Sun yi wannan ama a Katsina, nomination 15 muka samu a cikin fim ɗin Sandar Juyin Sarauta. Kuma a wannan lokaci na zama Best Actor in Leading Role a cikin feature film, kuma mun samu award kamar takwas a cikin 15 nan banda nomination. Saboda haka ba bakon abu bane, kamar yadda ka sani an saba ana yi. Kuma Allah ya sani ba wai na zo don in karɓa award ba, na zo saboda girmama gayyatar da su masu taron suka yi. Yanzu haka ran da na baro Najeriya daga Jigawa na fito na aikin Kwana 90, na nemi uzuri ga masu shirin, kuma dama na gaya musu cewa daga ranar kaza zuwa kaza zan yi tafiya. A yanzu haka ana taro a Katsina na Katsina Book and Art Festival, su ma na ba su haƙuri saboda wannan na riga na amsa musu. Saboda kaga ba ni zuwa karɓa a kyauta ce ta sa na zo ba, sun nemi in zo kuma na yi alkawari zan zo. To kuma baka zama dattijo sai kana cika alkawari.
To, a matsayinka na wanda ya gaje ya ga yau ga wannan harka, a ya kake ganin wannan tsari na WAMA Award?
To, alhamdulillah, sun yi ƙoƙari domin ƙasashe biyar ko 10 ko bakwai su zo daga gurare daban-daban.
Ka sauke su a ƙasar da ba taka ba, aiki ne babba. Dole a samu 'yan matsaloli nan da nan, nan da nan. Kuma a matsayinmu na wanda muke tare da su, ba za mu fito talabijin mu ce ga matsala, ga matsala ba. Amma dai in an tashi taro bayan mun koma Najeriya, sun nemi mu zauna, za mu gaggaya musu ga inda mu muka gano nan da nan, in za ku sake yi a wata ƙasa ko ma a Najeriya, ya kamata ku kula da kaza, kula da kaza. Domin za ka zo ka ba da shawara, ba ya kamata ka fi so kasuwa ka zo ka ce ɗanka ya yi kuskure, ya yi kaza. A'a, kira shi gefe ka gaya masa. Amma dai ba za a rasa ba. Amma sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, domin na san yadda shirya taro yake.
Turan kai da me kiran ka ga gwamnati da kuma masu hannu da shi su ne bisa ga wannan harka ta WAMA Award?
To, abin da zan kira ga gwamnatocinmu na Afirka ma gaba ɗaya da 'yan kasuwanmu shine, idan ba a samun goyon baya daga masu kasuwanci da kuma gwamnatocinmu, to kullum za a bar mu a baya. Zan iya tuna 2018 na je FESPACO, na ga irin taron da aka yi. Shugabannin ƙasa wajen biyar ne suka zo suka halarci wannan taron. Amma a nan ƙasashenmu na Afirka ta Yamma, wataƙila ban sani ba ko ana samun wani shugaban ƙasa ya zo ya halarci irin wannan taro na Film Award. Sama da mutum 100,000 ne suka shiga ɗakin taro na a Burkina Faso wanda muka je muka halarci wannan. To kaga ashe in ba a ba da goyon baya, FESPACO ba za ta kai matsayin da ta kai wajen shekara 50 tana yi ba. Shi kuma wannan yaro Abdul da yake wannan ƙoƙari shi kadai da abokan da suke taya shi, shekara 7 yana yi. Muna ba shawara shi ma ya ci gaba da daurewa, wata rana bayan wuya sai daɗi. Amma wannan daɗin ba zai samu ba sai su 'yan kasuwa da gwamnatocinmu da masu kuɗi ma waɗanda ba su da ruwa da tsaki da wannan abin su dinga ba su tallace-tallace ko haɗin gwiwa kamar yadda aka yi da wasu kamfanoni. Wannan zai taimaka abubuwan su dinga ci gaba. Amma kullum bai kamata a ban mu a baya ba, a ce mu ne kurar baya. Kuma muna ɗaya daga cikin cewa fina-finan Hausa sun kai wani matsayi wanda akwai shekarar da ba zan iya manta ba, ko shekara ta 2000 ce, fina-finan Hausa suna kusan kashi na uku ko na huɗu a duniya waɗanda aka yi. To kaga in har za mu taɓa samun irin wannan matsayi, ya kamata mutanen mu su taimaka mana, masu kishin harshe da kishin al'adunmu da kishin ƙasarmu da kuma kishin ci gaban al'ummarmu.
Sunana Tasiu Bakwai, kuma na zo daga Maraɗi, Jamhuriyar Nijar. Na farko dai shawarar da zan badawa, mu yi ƙoƙari mu riƙe al'adunmu, kuma mu riƙe dukkan wasu abubuwa da muke abin da ya shafi ɓangaren wasanni, tunda ta ɓangaren wasanni ne muke iya faɗa ma juna gaskiya, muke iya faɗakar da juna abin da ya kamata da abin da bai kamata ba, mu wayan mu mutane kai tun daga birni har zuwa ƙauyuka, ta hanyar ba su dariya, ta hanyar raye-raye, ta hanyar yi musu waƙa, ta hanyar abubuwa da dama da suka jibanci wasanni ko fina-finai da sauransu. Hausa Bakwai, abin da zan ce mata gaskiya, Allah ya saka mata da alheri, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka ta, Allah ya ƙara nisantar da ita yadda inda ba mu tsammani. Saboda me yasa? Ko babu komai, gani Tasi'u Bakwai, gani a Hausa Bakwai kenan, gaba ɗaya na tattara na haɗa, sai in ga kamar da radiyon da mutanen radiyon da komi da komi, gaba ɗaya komi ya zan nau. To sai in ce mu ina gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da Allah ya kawo ƙarfafa da ƙaruwa ta wannan babban suna, wanda na tabbatar mai kallon Hausa Bakwai din da mai ji na suna na Hausa Bakwai, shi ma sai ya nemi takaka da za a yi gidansa da unguwarsa da garinsa da jiharsa da ƙasarsu a ce ma bakwai ne.
Wani labarin kuma, tashar Hausa Bakwai ta baiwa wasu jarumai da kuma masu ruwa da tsaki wajen taimakawa al'umma kyautar girmamawa a wannan babban ɗakin taro, wanda suka haɗa da Alhaji Ismail na Abba Afakalla, shugaban hukumar tace fina-finai na Kano, da kuma Alhaji Inda Inusa Yakubu, sarkin Nufawan garin Katsina, da kuma mai bawa gwamnan Katsina shawara akan harkokin siyasa, wato Alhaji Kabir Charanci, da kuma babban mawaƙi na jihar Kano, wato Dauda Kahutu Rarara. Waɗannan su ne wanda aka baiwa kyautar girmamawa a wannan babban ɗakin taro. Ga yadda taron yake kasancewa.
Wannan kyautar girmamawa ce daga SA Political na Katsina, wanda muke so ka baiwa shi wakilin sa ga nan PRO nashi. So daga tashar Hausa Bakwai TV da ke Kamaru a wannan rana ta WAMA Award Day.
A madadin wannan gidan talabijin mai albarka, ina farin cikin mika maka wannan takarda na girmamawa. Yawa, da fatan Allah ya ƙara ƙwazo da zumunci ne.
Political Department of Political Affairs, Katsina State Government. Mai girma SA na matuƙar godiya da farin ciki da wannan karrama da girmama da aka yi masa a nan ƙasar Niger, Niamey. Yana alfahari da wannan tasha ta Hausa Bakwai, Kuma yana jin daɗin irin shirye-shiryen su wurin faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma raya al'adu, musamman na Hausa. Yana godiya, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan tashar TV, Allah ya ƙara yin jagora a bisa duka al'amuranku.
Kuma wannan shugaban tace fina-finai ne Kano.
To, Minti da
Afa Kalla shi ne muke so a baka awardin ɗin shi na girmama shi ma daga tashar Hausa Bakwai TV.
To, wannan abin alfahari ne, wannan abin farin ciki ne, kuma hanya ne ta na ƙara ƙulla zumunci tsakaninmu. Da fatan Allah sa wannan ya kasance ci gaba da abubuwan da muke kulla tsakaninmu da ku. Allah taimaka, mun gode ƙwarai.
Da chairman Correspondent Chapel Katsina.
Wannan abin farin ciki ne, kuma hanya ne ta na ƙara ƙulla zumunci tsakaninmu. Da fatan Allah sa wannan ya kasance ci gaba da abubuwan da muke kulla tsakaninmu da ku. Alhamdulillah, wannan abin farin ciki ne, wannan abin al'ajabi ne, kuma muna farin cikin amsan wannan award da zuciya ɗaya. Muna kuma fatan cewa kasancewan wannan award ya shigo tsakanin mu da ku, za a samu dangantaka na gari. Muna kuma addu'a ma wannan gidan talabijin mai alfarma, mai albarka, Allah ƙara mana ɗaukaka da fahimta, da kuma ba ta jarumai ma'aikata wanda za su fito da gidan talabijin yadda ya kamata.
Irin wannan abu ne wanda yake kawo zamantakewa tsakanin ƙasashe, kuma duk abin da zai tara mutane na West African countries, ire-iren wayannan abubuwan yana da advantages da yawa. Ɗaya daga cikin advantages ɗin shine sharing information akan abubuwan da suke faruwa. So taro irin wannan ma na ɗaya yana taimako wurin gane matsalolin da ake samuwa ko tsakanin jami'an tsaro ko ayyuka waɗanda mutane suke yi da yake cutar da waɗansu mutane. Domin idan ka duba waɗannan mutanen gaba ɗayansu sun fito ne daga ƙasashe daban-daban 16, kuma sun yi crossing borders daban-daban. So duk abin da yake faruwa tsakanin waɗannan ƙasashen suna da information a kai. Kuma taro irin wannan idan ya tara mutane a cikin bayanu haka, sai ka ga an samu an liƙe wayansu matsaloli.
Da ya ce WAMA ya ce abu na jama'a, kuma duk inda abu na jama'a yake, mu kuma kamfani ne na jama'a. Ema Transport kamfani ne wanda duk inda jama'a suke yana tare da su, yana cikin tallafa musu, yana cikin kulawa da su, yana neman su ji fara'a. Don dole ne in aka yi kawo abu irin na jama'a, sai mu a gama a ciki.
Sannan kuma hukumar WAMA Award ta bai wa tashar Hausa Bakwai kambun girmamawa da kuma wasu daga cikin ma'aikatar wannan gidan talabijin kamar su Aliyu Isa Bature, Misbahu Abubakar, Zainab Suleiman, Suleiman Doro, Ummi Hamida.
Ki taimaka min.
Ni dai ka daina halina. Gaskiya ce take sa mutum ya yi kima, ƙarya kuma na sa a rasa da dama. Babu ni babu kai, mazo da kar ka soma. Ni da yayata ba za ka haɗa mu kishi ba. Ka rasa ni, ni ma ka rasa ni. Ka rasa mu. Ni ka rasa mu.
Zo mu sasanta, mu raina sa'insa.
Zainab Suleiman, Hausa Bakwai TV.
Haske ya billo, ana ta Hausa Bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi fice.
Masu kallon mu, sunana Misbahu Abubakar, ni ne manajan Hausa Bakwai. Ku ci gaba da kasancewa da wannan gidan talabijin mai albarka, Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma.
Hausa Bakwai TV, tashar zamanin mu ta haska.
Za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda suke da nishaɗantarwa da wato wa'azantarwa, musamman a ɓangaren tarayyar Najeriya.
Waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Ku kasance da wannan gidan talabijin mai albarka na Hausa Bakwai TV. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
Haske ya billo, ana ta Hausa Bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi fice.
Ina 'yan kasuwa da kuma kamfuna na yau da kullum waɗanda suke a wannan tarayyar Najeriya, waɗanda muke buƙatar su kawo tallace-tallace a wannan gida mai albarka.
Hausa Bakwai TV, tashar zamanin mu ta haska.
To ina alhaji ne, ina hajiya.